Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahirrahmanirrahim. Asalinmu kashi na 10. Amma dai in dai aka ƙara aikata abin da aka yi mata ko aka ƙara kwatanta abin da aka yi mata, za ta iya samun matsala a ƙwaƙwalwarta, wanda kuma matsalar za ta iya girma ta wuce tunani. Kun ga abin zai koma ɓangaren masu binciken ƙwaƙwalwa, a taƙaice dai masu taɓin hankali. Da sauri ya ce, Allah ya kiyaye, insha Allah babu abin da zai same ta. Likita ya ce, to sai ku kiyaye, Allah ya bata lafiya, ya ƙara kiyaye gaba. Sannan ya kama gabansa. Ahmad kuwa kamar mahaukaci ya kama hanya zai bar asibitin. Mahaifinsa ya ce, ina kuma za ka? Ya ce, Kaduna. Kaduna? Babansa ya maimaita. Ya ce, i, me za ka yi to? Ya ce, zan kamo Abbas ne, Abba, gara ya mutu ta daina ganinsa ko hankalinta zai dawo daidai. Haba, haba. Baffa Aminu ya waro ido ya ce, ashe baka da hankali Ahmad. Wannan ai shirme ne, kashe shi za ka yi kenan? Kar fushi da ɓacin rai su sa ka aikata da na sani fa. Ga matarka a kwance, maimakon ka karkata wajen samun lafiyarta, za ka tafi nemo mata wata cuta. Tunda ka san in dai ka kashe dole a kashe ka. Ko? Ƙarshe dai ka kuma jagula komai. Ka tsaya ka dawo cikin hayyacinka, ka ji na faɗa ma, ka dawo ka rungumi matarka da addu'ar samun lafiyarta, ba shiriritar da kake son aikatawa ba. Kuma ka sani ai shi ɗin ma ba ƙyale shi za a yi ba, insha Allah dole mu bi mata haƙƙinta. Bai ci bilis ba. Ajiyar zuciya ya sauke cike da ɓacin rai. Ya dawo ya ce, ku yi haƙuri Baffa, don Allah. Na rasa me zan yi ne. Ɓangaren ‘yan uwan Hanifa kuwa kallon kallo ake, me ya samu Hanifan kenan, kuma waye Abbas? Ga dai mijinta, kuma alamomi sun nuna ba shi ne ya aikata mata laifin ba. Faruk ne ya kalli abban nasu ya ce, Abba, me yake faruwa da Hanifan ne? Me ya same ta haka? Har likita ya ce akwai barazanar taɓin ƙwaƙwalwa a kanta. Don Allah ku yi mana bayani. Abban nasu shiru yayyarsa me zai ce ma? Ya Bilal ne ya duba Haidar ya ce, ku yi haƙuri don Allah, insha Allah za ta samu lafiya. Nabil ya ce, to me yake faruwa da ita ne? Abban sai ya ɗago a hassale ya ce, ba a sani ba, ina ruwanku, bai shafe ku ba. Yanzu tana kan kulawar mijinta ne, ko an faɗa muku babu abin da za ku yi. Abban Ahmad ne wanda yake jin zafin su Abbas ɗin ya ce, dole su sani tun da ‘yar uwarsu ce. Nan take ce, Bilal, faɗa musu, ‘yan uwanta ne fa Abdulhamid, suna da haƙƙi akan su sani. Kuma kana ji abin da mahaifiyarsu ta faɗa, sai ta ɗau fansa akan yaranka. Kaga kenan dukkan suna cikin hatsarin abin da za ta yi tunda su ma yaranka ne. Ƙiri-ƙiri gashi nan tana neman salwanta yarinya mai hankali. Can kuma ya shiru yana huci, ya tafko wuyan Ahmad, duk tsiyar tana gurinka, ya fara bugunsa. Da ƙyar Haidar da Yaya Bilal suka ƙwace shi, ya ce da bai je ko ina ba suna gidansu, wa ya isa ya taɓa masa ita, gashi nan sun cuce ka. Ka sani in dai yarinyar nan ta mutu, ka yi asarar macen kirki a rayuwarka. Da ƙyar suka ƙwace Ahmad da ke jin wani zafi a ransa. Sai da ɗan ƙura ta lafa, Bilal ya faɗa musu abin da ya faru. Sosai abin ya kaɗa su, ya tada musu da hankali. Sosai suka ji ba daɗi, don har ƙwalla su Yaya Haidar suka yi. Su Shiram kuwa hawayen ne ma yake zuba. Bayan ya gama, abban sai ya ce, kun ji komai ko? To ku riƙe wannan maganar, bana so ta je kunnen mahaifiyarku ko ƴan uwanku mata. Domin su mata lamarin su sai su. Haidar ne ce, Tom Abba, amma haka za a ƙyale shi ya wulaƙanta mana ita? Duk da dai haƙarsa bata cimma ruwa ba. Abba ya ce, babu komai Haidar, Allah zai bayyana komai, na sani komai farko zai yi ƙarshe, kuma sai sun yi nadamar abin da suka yi. Haka Abba ya sa su a gaba ya ce su tafi gida, duk jikinsu ya sanyi, su masu Baffa suka tafi, ya rage daga Mami sai Ahmad. Hanifa bata farfaɗo ba sai can dare, kuma a wannan lokacin ta dawo normal kamar ba ita ba. Kwana 2 ta ƙara a asibitin sannan aka sallamo ta. Sosai Ahmad ke bata kulawa, dan ma tana sharewa da ita a zuciyarta har yanzu kallonsa take, shi ko tsantsar soyayya yake nuna mata. Tunda ya riga da ya gane ya afka tarkon ƙaunarta. Bayan ta dawo gida, Baffa Abubakar ya ce ta koma gidansa. Amma baban su Ahmad ya ce yayi haƙuri, insha Allah zai ƙara kula, a yayi haƙuri. Dole ya bar Hanifa ta zauna gun Mami da take ƙara jin son Hanifa a zuciyarta. Haka rayuwa ta ci gaba, Hanifa ta kasance a gidan su mijinta, kowa na nuna mata so da kulawa. Bayan ta ƙara samun sauƙi, Mami ta ce su shirya ta je ta yi wa su Shu'aira barka. Ta ce Tom. Gidan Nazir suka fara zuwa gurin Shu'aira, ta karɓe su cikin mutunci da fara'a. Haka ma Minal matar Khalid. Bayan sun fito Mami ta ce, kin ga ƴan uwanki ko? Duk ba ku da nisa. Ga gidan Jidda ma can, ta nuna mata wani gida ta ce an ce ba ta ji daɗi ba, tana gida. Da ita ma mun shiga kun gaisa. Gidanki kuma za a sa a zo a gyara shi. Na san ba ƙaramin ƙura yayi ba. Kar ki tashi dawowa aiki yayi yawa. Murmushi ta yi tana kallon Mami. A ran ta ce gaskiya ne kam, tunda ta zo bata je gidan ba dole ma yayi datti ai.
Suna shigowa gidan, Ahmad suka tarar a farfajiyar gidan yana waya. Ya katse wayar yana cewa, "Mami, sannu da dawowa." Yana hararar Hanifa da tana ganin sa ta ɗauke kai. Ya mayar da ta fuska yana cewa, "Mami, shine baki ce min za ku ta ba?" Mami ta tsaya kallon sa ta ce, "Ai ka san daman na saba faɗa ma in zan fita ko? Mara kunya." Ya ce, "Mami, to ita fa?" Ta ce, "Wallahi zan ɓata maka kaji. Ka bari ta koma gidanka sai ka sa dokar a kanta. Amma a nan doka ta za ta bi." Ta shige tana hararsa, Hanifa ta bi ta, aiko ya ja mayafinta, Mami ta jiyo, yayi saurin sakinta. Mami ta ce, "Yi gaba kin ji, dan ɗan nan ban yarda da shi ba." Yayi dariya ya ce, "Mami, ni ɗin?" Ta ce, "Ifa." Ta wuce suka bar shi a waje. Wasu muggan halittu ne suke bin sa suna neman rayuwarsa. Yana ihu yana neman taimako. Gudu yake iya ƙarfinsa, ya zo dab da wani rami. Ga halittun na kuma biyo shi, ga ramin wasu macizai ne a ciki suna jiran ya shigo su afka masa. Ya juya gefe sai ga wani saurayi yana ta kaɗa fararen awakai. Ya ce, "Kai bawan Allah, ka zo ka taimake ni." Saurayin nan ko juyowa bai ba. Yayi ta kira sai da ƙarshe jiyo. Mutumin na ganin saurayin ya fara, "Abbas, dan Allah ka zo, ka zo ka taimake ni." Yana kusanto saurayin yayin da waɗannan halittun suke ƙara nufi. Shi kuwa Abbas ya ce, "Kar ka kuskura ka matso inda nake, dattin da ka tara a duniya ne yake bibiyar ka, kuma kaɗan ka gani." Kawai sai ya ji an yi sama da shi, sannan ya nemi saurayin ya rasa. Cikin tashin hankali yake ihu da magiya yana kiran Abbas, Abbas, cikin firgigi da ganin muguwar dabbar da ke ƙoƙarin cire masa ƙafa ɗaya. A firgice ya farka daga mummunan mafarkin da yake. Matarsa ce ta miƙe ta ce, "Lafiya Abban Humaira? Kai addu'a in mafarki kai mara kyau mana. Amma ihu duk ka firgita mu." Ya ɗago yana kallon ta, ya kalli ɗaya ɓarin wani saurayi ne shi ma ya ce, "Haba Daddy, duk mun tsorata. Ana ta ma magana amma sai ihu kake kana cewa Abbas. Me ya faru ne? Ko mafarkin wani abin ya faru ne da wanda kake kiran sunansa?" Shiru ya miƙe ya shiga toilet ɗin ɗakinsa. "Mama, lafiya Daddy yake kuwa?" Saurayin ya maida tambayarsa ga mahaifiyar tasa, ganin daddyn nasu bai kula kowa a cikinsu ba. Ta yi shiru tana tunanin in bata manta ba karo na ba adadi da yake mafarkai yana firgita, amma na yau ya sha bamban da na kullum. Shi kuwa yana shiga toilet kuka ya sa yana, "Astaghfirullah Allah, astaghfirullah Allah, Allah na tuba Allah," cikin kuka da tsantsar nadama. Yana fitowa ya ɗauko wayarsa ya daina kiran wata namba, bata jima ba tana gingin aka ɗaga. "Aibi, ya aka ne?" Mutumin ya ce, "Musbahu, ina cikin tashin hankali." Ya ce, "Subhanallah, me ya faru?" Wanda aka kira da Ivy ya ce, "Abin da muka binne ne ke neman tonuwa, mafarki na ƙara yi da Abbas. Ya kamata mu je mu samu banzancin ya fito a faɗi gaskiya, kar mu mutu da haƙƙin Abdulhamid, ko ba komai azabar duniya gara ita akan ta lahira." Musbahun ne ya ce, "Ni fa bana son wannan zancen Ivy. Komai yayi settling, kar mu dawo da agogo baya, kuma ka san sarai ba zai yarda a fito a faɗi gaskiyar nan ba." Ajiyar zuciya wanda aka kira da Ivy ya ce, "Ni dai na gaji, mafarkai nake ta yi marasa kan gado, dole ko ma me za a yi ƙwannan ya fashe kowa ya ji warinsa." Ya katse wayar ransa a jagule. Yau ta kama weekend, Hanifa an kusa komawa school, ana ta gyararraki da kintsawa. Boss ɗin nata ya shigo, tana jin sai shi da Mami suna gaisawa har za ta fita sai ta fasa, ta ci gaba da aikinta. Can ta ji shiru, a tunaninta ya fita kawai ta fito ta ɗaukar hijab ɗinta da ta shanya, daga ita sai doguwar rigar baccinta. Dan ta san daga ita sai Mami su Khalifa ba sa shigowa yanzu. Shi sa bata yi tunani ba, ta yi sauri ta fito kanta ko ɗan kwali babu. Ta ɗauka ta koma ciki. Tana fitowa bata kula da mutum ba, ta yi hanyar waje da sauri ta ji an daka mata tsawa. "Ke!" Ta juyo a tsorace tana kallon sa, shi ma kuma yana kallon ta ya ce, "Koma ki sa hijab ɗinki." Fuskar nan tasa a haɗe. Ta ɗan sunkuyar da kanta ta ce, "Hijab ɗina zan ɗauko." Ya ce, "Koma zan ɗauko miki." Ta juya tana gyara rigarta. Ta shiga ɗakin da aka bata tana ƙunƙuni da cin kunyar ganinta da yayi ba mayafi. Sai kuma ta ji haushin tsawar da yayi mata. Jin motsi tai sai ta yi saurin ɗauko ɗan kwalinta ta yafa. Ya wurgo mata wani mungun kallo yana nufo inda take. Baya ta yi ta ƙara yin baya har sai ta je ƙarshen gadon. Shi ma kuma bai fasa tunkaro ta ba. Daga ta ga haka ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, ban san kana nan ba yaya. Wallahi." Hararar da ya kuma banka mata ce ya sa ta yi shiru da bakinta. Maganar da za ta yi ta maƙale. Ya zauna a bakin gado yana ƙara hararta. "Dama haka kike fita ko? Na ce wato dama in bana nan haka kike fita ko? Gaban su Khalifa da Munir, ƙarti ƙartin ɗin samari ga su Abdul da Umar." Ta girgiza kai ta ce, "Wallahi na yi tunanin ba kowa, kuma wallahi bana fitowa a haka." Ya furzar da wani huci yana girgiza kai tare da cewa, "Dole ne mu koma gidanmu, ni na gaji wallahi." Ta ce, "Don Allah." Bata ƙarasa ba ya janyo ta yana cewa, "Zan maida ki gidan mijinki sai ki duk shigar da kika ga dama a can nan da ba da jimawa ba, amma kar ki sake na ƙara ganin ki da wannan kayan.
Kin fita waje, in ba haka ba sai na yi magani. A hankali yake magana saboda wani iri yake ji lokacin da ya ji kusancin su ya zo kusa sosai, duk sai ya ji wani iri jikinsa har rawa. Ɓangaren Hanifa shu dai tana Allah Allah ya sake ta domin mugun tsoronsa ne ya shige ta. A hankali ya cika ta yana yin baya da wani baƙon al'amari da ya fara shigarsa. Ya fice daga ɗakin da sauri don ya san yanzu sai ya aikata abin kunya. Hanifa na fita ta sauke ajiyar zuciya tana harara hanyar da ya bi ta koma aiki. Bayan kwana 2 Hanifa an yi garau an koma makaranta. Tana cikin clinic ɗin su yaya Aisha ta kira ta, "Yasmin ta haihu, zo ka ga murna." Ta ce, "Me ta haifa?" Ta ce, "Namiji." Daman tana ta ɓari sai yanzu Allah ya kawo wannan. Da sauri ta yi aikin da za ta yi a cikin gurin ta kira mami ta faɗa. Mami ta yi farin ciki ta ce, "Allah ya raya." Sannan ta tambayi mami za ta je ta duba ‘yar uwar tata. Mami ta ce, "Allah ya tsare, a gaishe su sai ta zo." Sauri sauri take cikin asibitin ta je gidan dan an ce tana gida. Bata kula da kowa ba ta ji an bingaje ta. Wani babban mutum ne da alama baya cikin hayyacinsa yana waya, ta kalle shi ta kau da kai don ko bi ta kanta bai ba. Balle ta sa ran ya bata haƙuri. Ita ta ma ta kaɗa kai ta yi waje. Ko da ta je gidansu ta tarar da ‘yan uwanta wanda suke cikin Kano duk sun zo. Yaya Halima da Yaya Aisha sai Yaya Nabila da ita kanta mai jego. Sai langwabewa take an mata ɗinki don yaron tubarkalla ƙato. Hanifa ta yi dariya ta ce, "Ya Yasmin da ɗan jariri," ta sheƙe da dariya. Nabila ta ce, "Rai dai auta, wata rana yanzu ke ce a position ɗin da take, ba dai kin yi auren ba? Kuma dukkan mu irin haihuwa ne." Suka sa dariya. Aisha ta ce, "Ƙarshen ta ma idan ta tashi ita ‘yan uku za ta yi." Hanifa ta ɓata ta ce, "Allah bana so, na ga yadda fa ake karɓar haihuwar fa, it's not easy." Haka ta wuni gidansu tare da ‘yan uwanta. Ƙarfe 5 mami ta mata a waya akan za ta zo ta yi dubiya sai su taho tare, kar ta ce za ta taho. Ta ce, "Tom." Bayan magarib ko mami ta sake kiranta akan ta yi musu kwatance, ta ce to, ta yi musu. Lokacin duk ‘yan uwan nata kowa na nan yana jiran mijinsa ya zo ya ɗauke shi. Bayan sun yi sallar isha'i yaya Kamal mijin yaya Nabila ne ya zo ɗaukar ta tare da yaran. Sai kuma Sulaiman ma ya zo mijin Aisha. Ba a daɗe ba mijin yayar Halima shi ma ya iso. Duk suka zauna suna yi wa momi gwanin sha'awa cikin girmamawa, kuma sai ka rantse ba surukanta ba ne. Sun saba da juna sosai. Yaya Kamal mijin Nabila shine sarkin surutu, yake tsokanar Hanifa da amarya amarya ta ɓata. Sai kawai suka ji sallama, duk suka kalli ƙofar shigowar. Faruk ne ya shigo tare da Mami, sai Amir, sai kuma Ahmad. Hanifa na ganin su ta miƙe cikin farin ciki dan ita har ga Allah ta ma manta Mami surukar ta ce. Ta fara mata sannu da zuwa, yadda ta yi tana farin ciki sai Ahmad ya ji daɗi dan haushin da yake ji a kanta ya fice. Su ma su Nabila ganin hakan da Hanifan ta yi ya tabbatar mata da wannan ce mamin tata da suke jinta a gurin Hanifa. Duk suka miƙe suna mata sannu da zuwa suka gaggaisa. Faruk ne ya kalli Yaya Kamal ya ce, "Yaya, ga mami fa da ƙaninka wanda ya fi iya addu'a," yana nuna Ahmad. Yaya Kamal ya ce, "Ƙarya ne ɗan rainin hankali, ƙarfin mu kawai aka fi shi yasa, amma mu ma ɗin sun za ku ga mun angwance." Dariya sosai suka yi ban da Hanifa da ta haɗa rai. Momi ce ta ce, "Karɓi ki miƙa musu bebin mana." Hanifa ta miƙe ta karɓi jaririn hannun Yaya Suleiman ta miƙa wa Mami. Mami ta karɓi jaririn tana ƙare wa su Hanifa da ‘yan uwanta kallo. Tana mamaki da baiwar da Allah ya yi wa Abdulhamid, domin ko a dangi zai wuya a samu mai ahali irin nasa. Da hali a dai wadatar da take gani a yanzu. Ga matarsa dubarkalla, duk da kasancewar Na'ima kyakkyawa ce, amma wannan ta ninka ta, ga fara'a, duk yaran ma kowa girmama su yake. Sai ajiyar zuciya ta ce, "Masha Allah, yaro mai kama da ɗiyata, tabarakallah." Hanifa ta ce, "Mami, wannan yaron mai ƙaton kai, ai na rantse na fi shi kyau." Tana zumburo baki. Ta yi dariya, "Mun ji dai, me zai da wannan ƙaramin bakin naki wanda ko spoon baya shigewa?" Ya Nabila ta ce, "Ke Yasmin, ki gode wa Allah da aka ce ɗanki yayi kama da ‘yar gidan daji." Faruk ya dariya ya ce, "Faɗa mata dai Hajiya." Mamun ma kara ta mata, wannan malam Tanko da kankazo sai da ya wahalar da ita sosai. Nan ma suka sa dariya. Mami ta yi musu barka cikin farin ciki da sha'awar ahalin, a zuciya tana jin ba daɗi. Waɗannan bayan Allah duk na Abdulhamid ne, da tuni yaran Na'ima ne. Ya Halima ce mijinta ya miƙe yana cewa su tafi, duk sauran ma suka miƙe. Kamal ya dubi Ahmad ya ce, "Ya kamata mu yi exchanging number mijin auta, tunda ni dai an kasa mu." Ya Suleiman ya dubi Ahmad ya ce, "Ƙyale shi, Yasir ne zai shigar ma, shine daidai da shi kaji." Ahmad dariya yana ciro wayarsa ya miƙa masa. Mijin ya Halima da Suleiman duk suka karɓi suma. Kafin su fita Yasir ya shigo suka fara tsokanarsa da angon ƙarni yana da. Kamal ya ce, "Ga fa angon bebin robar can." Hanifa ta ce, "Wallahi yaya Kamal, ka daina kirana da sunan nan, yanzu fa na girma." Ai kuwa me za su yi in ba dariya ba? Yasir ya ce, "Ƙyale shi Mrs. Ahmad, ai gani zan tare miki faɗa, kin ji ƙanwata?" Nan suka dinga ‘yar tsama, da ƙarshe dai suka yi sallama suka tafi. Ya rage daga mai jego sai mijinta da su mami. Mami ta ce, "Mu ma bari mu tafi, dare na yi." Momi ta ce, "Bari a kira abban nasu ku gaisa ko?" Mami ta ce, "Tom," tana ajiye wata leda shaƙe da kayan barka. Momi ta ce, "Kai Mamin Amir, har da ɗawainiya haka? Mami ta ce, haba, ai duk yi wa kai ne. Mami ta ce, to Allah ya saka da alkhairi. Yasmin ma ta yi godiya. Hanifa ma ta ce, mami an gode, tana sunkuyar da kai. Mami ta ce, Hanifa, tashi ki je ki yi masa magana. Abban ya zo su gaisa. Ta ce tom, tana miƙewa. Bayan tafiyar Hanifa ne Amir ya kalli maminsu da ke riƙe da jaririn ya ce, mu fa mami kin riƙe bebin kin hana mu ni da yaya. Ko dan Allah, yana duban Ahmad. Momi ta yi dariya tana cewa, ai kuwa dai ɗa kuma naku ne ba. Murmushi mami ta ce, oh Amir, zo ka ɗauka, ni ban kula da hakan ba ma. Duk suka yi murmushi, ya ɗauka ya gani ya bawa yayan nasa. Hanifa bata jima ba suka sauko tare da abban su, tana baya tana ansa wayar mama, matar Dr. Muktar, wanda ba sa garin, sun je Abuja. Da murmushi ya sauko suka gaisa da mama. Tare da miƙa wa Amir da Ahmad hannu su ma suka gaisa, dan shi ba ruwansa, komai ƙanƙantar ka hannu yake baka. Suka yi masa barka. Ahmad duk kunya ta ishe shi da haushin kansa na abin da yayi na guduwa bayan auren su da wanda ko a fuska iyayen Hanifa ko ƴan uwanta ba su nuna masa ɓacin rai ba. Haka suka taso suka yi wa Momi sallama suka shiga motar da Ahmad ke tuƙi, Amir na gefe, Hanifa da Mami a baya. Ibrahim Mutawakkilu ƙwararren ma'aikacin gine-gine ne gaban likita wanda duk ya fita hayyacinsa. Likitan ya dube shi ya ce, akwai abin da ke damun ka Alhaji Ibrahim, ka kwantar da hankalinka, ko ma menene kar ya taɓa lafiyarka. Wanda aka kira da Alhaji Ibrahim ya ce, Dr. Fasihu, ka yi aikinka kawai, wannan zazzaɓin ya bar ni, domin matsala ta jarabta ce wacce zan iya cewa ni na jawa kaina. To kaga waraka sai abin da na gani. Shi likita ya ce tom, a ransa yana tattauna zancen. Baya son magana ne dan ya ga mutumin baya son a yi zancen. Su Hanifa ko bayan sun taho sai da ya tsaya ya sai musu kaza da yogurt sannan suka wuce gida. Ko da suka je kowa guri ya samu ya huta, sannan kowa ya ɗauki nasa kayan daɗin su. Dan Hanifa Allah Allah take ta kwanta dan ta gaji, kuma gobe ma za ta fita. Shi kuwa tunda suka dawo tunane tunane yake ta yi, waye da yake son Hanifansa, waye da yake son Hanifansa. Daman tana da mai son ta, haka dai ya dinga tunani marasa ansa har bacci ɓarawo ya ɗauke. Hanifa da Ahmad sun zama abokan faɗa a cikin wannan lokacin, domin tun bayan da ya san zuciyarsa ta amince masa cewa Hanifa ita ce mahaɗinsa, ya ɗaura aniyar kula da ita da nuna mata tsantsar soyayya wacce ko a gaban waye baya jin kunyar nuna mata. Ita kuma a duniyar nan bata da wanda take jin haushi kamar sa, saboda a ganin ta takura ce, duk inda za ta shi zai kai ta ko ya sa a kai ta. Da abin ya ishe ta, ranar sunan ɗan Yasmin da ya ci sunan Ammar, wanda da ƙyar mami ta masa jan ido ya bar Hanifa ta tafi ta kwana. Ana gobe suna kuma shi ma da kansa ya kai ta, ya bata 10,000 da atamfofi biyu, ya ce ta bawa Yasmin ta yi masa godiya. Za ta dawo washe gari ƙarfe 5 ya je ya ɗauko ta, ‘'yan uwanta na tsokanar ta. Da ta ga haka ta kira Abba akan a kawo mata motar ta, shi kuma ya ce sai ya tambayi mijin. Ana tambayar sa ya ce a bar ta, in sun koma gidansu ta karɓa kawai tun da gashi. Abbanta da Daɗi Muktar kuwa suka yi goyi bayan sa. Hanifa dole ta haƙura ta kuma sakar jiki da mijinta wanda ya zama mata ɗan anace, wanda yake nuna mata tsantsar soyayya ta ban mamaki. Dan yanzu kowa ya shaida, duniya ta san Hanifan Ahmad ‘'yar lele ce a gurin mijinta, dan har yanzu sun ƙi bashi matarsa ne. Hai haka zalika ya gama shiri ya ce sace ta zai yi kawai su gudu, domin ya yi nacin sun ƙi fuskantar. Yau suka tashi da gagarumin rashi. Hanifa na kwance yaya Aki ya kira ta akan cewa ya dukka mahaifiyar Dr. Muktar Tahir mai allo ta. Cikin gigita ta tashi domin kaka take a gurin su, mace mai matuƙar kirki da sanin darajar ɗan adam. Safiya ce babu wanda ya tashi, ta fita da sauri, ta yi sa'a ta yi kacibis da mami, ta sauko nan ta faɗa mata. Mami ta ce ta kira Ahmad ki faɗa masa, ta ce tom. Ta fara neman lambarsa da ya sa mata, kafin ta danna sai gashi ya shigo. Ganin su a tsaitsaye ya tambaye su lafiya, mami ta yi masa bayani, ya ce shikenan ta kwantar da hankalinta, zuwa yamma sai ya kai ta. Mami ta dube shi ta ce, haba Ahmad, ai ba za a yi haka ba. Mahaifiyar daɗin su ce fa. Ya ce, mami, wani uzuri ne ya taso min. Ta ce to Khalifa ya kai ta, ya ce a zan dawo kawai na kai ta, ta jira ko a Hanifa tsabar takaici ta shige wata ɗaki. Mami ta yi murmushi ta ce, Tom, sai ka je ka yi lallashi kafin ka fita ko? Sunkuyar da kai yana murmushi ya bi ta ciki, tana zaune tana hawaye da tunanin mama ta yi rashin surukar ƙwarai. Mace mai mutunci sai hawaye take, ga baƙin cikin ɗan rainin hankalin nan a cewar ta. Da sannu zan maganin ka, bari dai gaskiya ta yi halinta, ka bani takarda ta na huta. Motsinsa ta ji ya shigo, ta ɗago suka kalli juna, ta kau da kanta. Ya ce, baby, ki je ki kalli mijin naki mana. Ta ji wani baƙin ciki ya turnuƙe ta. Kawai ta kwanta ta ja bargo. Shi kuma ganin haka ya ce, tashi mu je na kai ki to, tunda abin haka ne. Ba na son ɓacin ran matata, ni ɗan albarkan miji ne, kin ji baby na? Ta ce, ni na fasa, ka je kawai, tana hawaye. Ya matso dab da ita yi murmushi ya ce, da gaske kin fasa ko fushi kika yi? Ta matsar da fuskar ta saboda kusancin su yasa har numfashi suke haɗawa. Ta ce, tunda ka ce ba za ni ba ai dole na haƙura. Ya matso ya yaye abin da ta lulluɓa yana miƙar da ita yana cewa, yanzu na ce mu je to maza watsa ruwa ki zo, kin ga sauri nake. Ta ce, ni fa na haƙura, ta langwabar da kanta. Ya ce, it's okay, bari na ta fito, yana murmushi.
Ni ma kara zan miki yarinya, na ga kin damu sai ka ce da ke za a yi mata wankan gawar. Ba shiri ta miƙe ta ce, "Tom, za ni, bari na gyara." Dariya ya ce, "Baby, kin makara, ina ta wannan laɓa ki ni za a yi wajen aji." Ta ce, "Ka yi haƙuri," tana miƙewa. "Ka tsaya don Allah." Shi dai dariya yana binta da kallo. Sauri sauri ta ɗauki kayanta za ta sa, ta yi hanyar toilet. Bata jima ba ta fito da doguwar rigar abaya irin ta ɗinki, ta yafa mayafi, ta ɗau wayarta tana kallon sa. Ta ce, "Na gama." Komai bata sa ba. Ya ce, "Ki ji tsoron Allah baby na, wa za ki gani a gidan rasuwan ne da kike ɗaukin zuwa? Wanka ko minti 2 baki ba, ƙarshen ta kwara ruwa ma kika yi. Ni gaskiya na fasa, ba za ki ba. Ni zan fita, sai na dawo, in ya so na kai ki ko da daddare ne ki musu gaisuwa." Bai ƙarasa ba ya ta faɗo tana kuka. "Dan Allah yaya ka bar ni. Maman daddy na ce fa, dan baka san irin halaccin da yayi ma Abba ba da ni kaina. Da yawa ba su san Abba ne babana ba sai daddy, domin ya ɗauki mamansa kaka ce a gurina. Kuma mutuniyar kirki ce, kuma duk sanda zan ce ba zai kai yanzu ba a yi jana'iza da ni, duk da ba raka ta zan ba, amma ya kamata na je yaya, dan Allah." Sosai kukanta ke ratsa duk wata jijiya ta jikinsa, kuma suke kai masa saƙo mai wahalar fassaruwa. Cikin ƙarfin hali ya dafa ta yana bubbuga bayanta alamar rarrashi. Ya ce, "Shikenan baby, mu je." Ya fara goge mata hawayen yana cewa, "I'm sorry." Kafin ya ce, "Gaskiya amma ki sa hijabi to, dan gidan gaisuwa zaki." Ta ɗaga kai ta cire mayafin ta ɗauko hijab ta sa yana kallon ta. Gani ke kamar ƙara kyau ta yi, ga wata ƴar ƙiba da ya ga kwana biyun nan ta ƙara. Sai da ce, "Yaya, na gama," sannan ya dawo daga tunanin da yake suka fita tare. So masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a cikin shiri na gaba. Kada a manta da yin subscribe, like da comment da sharing zuwa ga abokanan arziki.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.